Mu so mu ji a taƙaice abin da ya gudana a kotu yau. A to mun riga mun ji suna.
To, suna na dai Barista a JC Shaka. Lawyer mai zaman kanshi.
Yawa, me ya faru a kotu a yau?
In dai kuna cikin kotu yau, za ku ga a ambaci cases kusan guda uku. Ɗaya da Sinata Kabiru Marafa ya shigar da sunansa, da waɗansu kuma mutum kusan mutum 20 suka shigar da sunayensu. A ambaci cases ɗin nan ne yau don ambata a gashin a shirye ake a ci gaba da gabatar da shaida ko babu. Waɗanda ake ƙara suna da jayayya ko ba su da jayayya? In suna da jayayya, mai abbatunsu? To shi na an kai yau ko wannan su ya nuna jayayya, sun shigar da takardu na ƙalubalu cewa ba su yarda da wannan ƙara ba, cewa ba mu da hakkin zuwa kotu, da kuma dai gasu na abubuwa. Ka san jan haƙƙi, ba mai yarda cewa kana da haƙƙi sai in ka ƙwato haƙƙin. To sun shigar da takardu yau, kotu ta karɓe su. Yanzu an san matsaya, an sake ɗagawa zuwa wani lokaci za mu mai da martani akan batutuwan nasu da suka kawo cikin ƙalubalu da sauransu. Yanzu an ɗaga kenan zuwa 14 ga watan March don mu ma mu mai da martani, da kuma wanda da yake da wani ƙorafi kuma ya kawo. Kamar lokacin za a sake ambata wannan case, ba wai don a saurari shaida ba, sake ambata ta za a yi don a ji in an gama sharan fage, kaga sai ya fara gabatar da shaida.
Takamamme me kuke so kotu ta yi?
A zalunci ne muka ga amana APC, su manya-manyan APC ba su yin adalci wa tsakanin 'ya'yansu. Idan za a ɗauki shawara, sai su zanna can tsololo su ɗauki matakin da suka ga dama, babu tunanin hakukuwan na membobin nasu. To idan kuka tuna, akwai lokacin da APC ta zanna ta ce ta rushe duka kwamiti kwamiti, daga National Working Committee har zuwa ward committee, state local government committee, duk an rusa su. Har kawai mutum ya zanna a ofis ɗin shi ya ce ya rusa kwamiti. Kai ka yi takarar Congress, an zaɓe ka, da mutane an zaɓe ka, kana zama gidanka baka san da su komai ba, an zo an ce an rusa ka, ba a ce kayi da ba da sauransu, kuma ba dalili an rusa ku kawai. Kuma an ce an samu wani kare, wani biri can, wani can, an sa shi a madadin ka yi riƙon kwarya, baka san abin da ka yi, an ce kuma kama baki. To saboda ɗaya ana son a biya buƙatar nan, a samu waɗanda ake so a sa su shirya primary election, a zaɓi waɗanda suke son a zaɓa so lokacin da za a yi zaɓen tarayyar gaba ɗaya. To shi ne muka ga bai dace ba. Jam'iyyar da ke neman takara a yi takara dan a ƙarƙashin demokradiyya ba ta iya demokradiyya cikin jam'iyyar kanta. Shi yasa ba mu yarda, muka ce to duk wa'annan abubuwan da aka yi daga baya da aka rusa wa'annan kwamitin, ba kun ga an zo an yi congress ba, sai wani da wani na an kasa ciki. To shi yasa muka ce duk abubuwan nan da an kai ba bisa ƙa'ida ba, a duk constitution na APC ba, muna son kotu ta rusa su, a koma ƙasa a bi ƙa'ida, a yi congresses. In rusa waɗanda an ka zaɓa da in rusa su za a yi, akwai ƙa'idar da ake rusa su. Zargin mutum ake cewa ya laifi, sai a same shi da laifi, kana ce an tsige shi, ko ba gaskiya ba? So shi yasa mun kai ƙara. Abubuwan da muka ga ana yi ba bisa ƙa'ida ba da rashin adalci, shi yasa muke ƙara wannan kotu a duba a gani.
Muna godiya ƙwarai, barista.